To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Magoyin bayan Arsenal ɗan kallon ƙwallon ƙafa. Gobe za a fafata a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai tsakanin Real Madrid da Borussia Dortmund. Wani hasashe kake da shi?
Ai abun a bayyane take ai. Abin da aka saba ne kawai za a maimaita. Kaman in aka ce maka Champion League kuma aka ce maka Real Madrid, to kowa ya sani, ko kana goyon bayan Real ko baka goyon bayan su, ka san me zai biyo baya.
To, me zai faru?
Duk da dai muna adawa da su, to amma dai gaskiya goben nan muna tunanin cewa muna so a karya wannan record din, amma abu ne mai matuƙar wahala saboda su zakaru ne a wannan gasa na Champion League.
To, idan ƙwallo ta juya musu baya fa, abin bai musu daɗi ba?
Eh, wannan kuma a mazauninmu na 'yan adawa burinmu kenan. Ba mu da wani buri da ya wuce mu ga sun sha kaye, mu musu dariya, mu samu farin
To, amma idan su suka ci, wani irin farin ciki za ka yi?
Abin da muka saba ne, baƙin cikin dai da muka saba ne, farin cikin ba wai har cikin rai ba ne.
To, ga kaɗan Arsenal, kana ga wata kaka wani irin abu za ku taɓuka a ƙwallon ƙafa? Shin za ku iya zuwa ga wannan matakin da Real Madrid suka zo a kakar baɗi?
Eh, a matsayina na ɗan Arsenal, ina tunanin za mu je wannan matakin ko mu wuce wannan matakin ma idan ana haɗa mu da irin su Real Madrid, ba irin su Bayern Munich ba, saboda su wa'innan ƙannan mu ne, mun saba kullum muka haɗu da su shan su muke yi. To, in dai FIFA da masu draws ba za su daina haɗa mu da Bayern Munich ba, to za mu zo matakin da Real Madrid take zuwa, in dai za mu na haɗuwa da irin su Real a gabanmu a irin su semi final, quarter final.
Mu dai za mu iya cewa lokaci alƙali. Allah kai mu.
Amin ya rabbi.
Mun gode.